بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wanda ya mana gamdakatar ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, wato 9 ga watan 6 kenan ko? Yawwa, 9 ga watan 6, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda yau ɗin dai ita ce ranar 13 ga watan 1 shekara ta 2022. Allah tabaraka wa ta'ala cikin yaddarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dhar Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 49. Darasi na 49. Har yanzu muna kan al-mu'ahhilat, wanda waɗannan gaɓoɓi to ko da mun wuce su, in ma allo za ka samu ka rubuta ka rubuta ka ajiye, matuƙar ba mu same su ba, to mu da samu mu danna waɗanda ba musulmi ba, wannan faufau ba zai yiwu ba. Ana ganewa? Domin kullum al'umma ce mu da muke son bin shortcut. Da yawa shortcut yana da matsala. Da yawa in ka ce za ka bi shortcut a rayuwa sai ka samu matsala. Duk mutumin da ya tsallake bin ƙa'idoji, a yaren naku kuna cewa due process ko? Yawwa, a inda ga ka kusa kasan turawa, in dai ka ce za ka tsallake bin ƙa'ida to za ka samu matsala. Wannan kuma shine rayuwarmu a yau. Lil'asaf sai dai mu ci Allah ya ba mafita, amma abin hada malamanmu ga hanyar da annabi ya biya tarbiyya, da sai muna ga ta annabi za ta ɗau lokaci. Idan muka bi wannan hanya, nasarar da za a samu to ko da za a same ta mun riga mun mutu, kenan ba ta da amfani gare mu. Wannan shine tunanin wasu hadda daga cikin malamai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koma ga Allah, jaziratul arabiyya ma bai gama kama ta ba, amma saboda ya san me tanadin da ya yi almajiransa, manzan Allah ya yarda da sahabbai. Da aka ce mai za ka koma ga Allah ko za ka ci gaba, amma saƙon Allah daga yau ya tsaya, ya ce ilar rafiƙil a'la. Saboda annabi yana da yaƙinin aikin da ya yi aiki ne nagari, waɗannan almajiran za su ɗora inda ya tsaya, kuma haka suka ɗora inda ya tsaya. Sai da aka wayi gari gabas teku ne iyakarsu, yamma sun ƙure, kudu da arewa, ko ina ana faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ko kuma ana biyan jizya ga masu wannan kalma. A wannan aiki da ya yi shekara 23, mu kuma galiban mai cewa a yi siyasa ko a yi kaza, da an zama kaza muka zama ko ina mu ne, mu muka fi yawan 'yan sanda, mu muka fi yawan sojoji, mu muka fi yawan kaza, shikenan za mu kama al'amura. Malam kamanta, mu muka fi yawan marasa imani. Ana gane ai yawan marasa imani. A wannan taron In ba Allah ya tsare ba, ana iya ɗauke wani waya. To aka yi a makabarta, taron musulmi, mutum kayansa ifaɗi, a ƙi ɗauka a bashi, a ɗauka a riƙe. Mutum ma ya ga dama ya kama ayar Bahaushe, tsintuwa ba sata ba. Wallahi jama'a, da imani al'umma take gyaruwa, kuma imanin gaske. Matasa za a ɗora akan aiki, ƙarshe sai sun tsufa ko sun mutu kafin a samu nasara. Muna gane wannan? Amma mu magana a ce musuluncin nan zai samu nasara har mu gani, a dai yanayin mu abu ne mai kama da wahala. Waɗannan yara matasa 'yan shekara 15 zuwa 10, idan muka ɗora su akan setin gaske, to suna iya yin aikin bayan mun riga mun zama ƙasa, kuma a riƙa rabon ganima da mu. Amma in ba haka muka yi ba, za mu daɗe muna shan wahala. Waɗannan almu'ahilat, ko da ba karatun ba, iya unwanin kawai ka je ka ɗan samu allo ka rubuta, ka riƙa karanta su. Mun dai tsaya a na 13 ne, sabatuhum amamal matami'i wa shahawati, cijewar sahabbai. Eh, shine ne kan shi muka tsaya ba, dangane da abin da ya shafi kwaɗayi da sha'awa. Wannan mun ji ai, in dai da kwaɗayi ba inda za mu. To mu je na 14, hirsuhum alal akhdhi bi asbabil quwwati. Kwaɗayin sahabbai wajen ganin sun yi riko da dalilai na samun ƙarfi. Duk wanda kaga ya gagara a bayan ƙasa, to akwai matakan da ya biyo ya kai ga haka. Waɗanda ake gani a yau ana kiransu super power, ba aikinsu ba ne, aikin iyayensu ne. Khattata aba'uhum fajanau athamarat. Su waɗannan fajana ha'ula'i thamarat, iyayensu ne suka tsara tsarin, su kuma waɗannan suke cin amfanin wahalar iyayensu. Na ji ba ku gane maganar nan. Waɗannan arnan na yau, irin su George Bush, irin su Obama da manyan arnan duniya da suka tasa musuluncin nan gaba, ba su ne suka murƙushe musuluncin nan ba, uwayensu ne suka yi tsarin. Su waɗannan da suka zo, abin da suka yi maintenance, suka yi maintaining abin suka yi, su tabbatar bai ƙwace musu ba, sun ɗora. Yadda muke da wannan Alƙur'ani a hannunmu, suna da wani kundi a hannunsu wanda iyayensu suka ɗora su a kai. In dai suna bin wannan kundin, za su ci gaba da shugabantanmu. Daga ciki akwai wannan littafin na Protocolat Hukama Usahyun, wannan Jewish conspiracy din, da sauransu ma littafai da dama. Yanzu ga yanan sun yi New World Order ne ko ne? To duk ga su. Mu kuma muna da Alƙur'ani, muna da Annabi Muhammad. Da kaji mutum ya ce a koma ƙur'ani, shi aka cuce shi, yake so a samo ayar da za ta sa haƙƙinsa ya fita. Ana ganewa ai. Amma in shi ya yi cuta, bai so a koma ƙur'ani. Don haka Alƙur'anin amfanin shi gare mu, idan mun yi sabon gida ko sabon kanti, sai mu karanta don mu zauna lafiya. Amma ba wai mun yadda da dokokinsa alal haƙiƙa ba ko alal ardil waƙi a zahiri. Don haka ya jama'a, mu koma mu yi karatun tanatsu. Sahabbai daga cikin abin da ya kai su tudun na tsira, kwaɗayinsu wajen kama dalilin ƙarfi. Akwai sabab, likulli shay'in sabab. Wannan ban san ya zan yi a fahimce shi ba, saboda zai taɓa mu. Mu je dalilin da yasa suka yi haka, amalan bi qaulillahi azza wa jalla. Allah ta'ala ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum, ku yi musu tanadi iya iyawanku, ku yi musu tattali iya iyawarku, mastata'tum.
Abinda ake cewa mastata'tum ba fassarar Bahaushe ba, abinda ka ga dama. Ittaqullaha mastata'tum, ka ji tsoron Allah yadda ka ga dama, wannan fassara ce ta Bahaushe. Amma mastata'tum yana nufin iya iyawarka, wato gudun zomo a bakin kare. Duk zoman da kaga kare ya kama shi, malam dubara ce ta ƙwace masa, amma ya yi iya iyawarsa. Ana ganewa? Yanzu nan da za a ce mastata'tum, kowa zai taimaki musulunci, mastata'tum, malam da musuluncin nan ya ɗaga. Mu abin da muke yi, abin da muka ga dama ne, ba mastata'tum ba. To Allah ta'ala ya ce wa a'iddu lahum, ku yi wa kafirai tattali, mastata'tum min quwwatin, iya abin da kuke iyawa na ƙarfi. Bi ma'ana Allah yana gaya wa musulmin duniya, arne sai da makami, arne sai da iya faɗa. In dai arne da gaske ne, to zaman ka lafiya ka fi shi ƙarfi. I duba iga ka fi shi tattalin arziki, ya leƙo ya ga a jiki kana iya doke shi. In ya ɗauko makami naka ya fi nasa. Ya leƙo nan, ya leƙo nan, ya ga babu dama, da ka fito da safe sai ya ce good morning sir. Kuna fahimta? Amma in ba haka ba ya rena ka, kai da banza duk ɗaya. Duk wanda ya kalli taswirar zaman Najeriya ya san zama ne wanda ba adalci a cikinsa ko ɗaya. Eh? Ƙarshen ƙididdiga da aka yi, akwai inyamurai a arewa kamar miliyan 19. Inyamuran arewa ba wanda suke zaune a arewa, a cikinsu bai fi miliyan 2 masu zuwa suna dawowa ba, sauran nan suke zama dindindin. Komi nasu na nan, amma mu a wurinsu ba mu kai miliyan 2 ba, kuma a ciki kaso 80 masu zuwa ne suna dawowa. A haka za a tara mutane, a ƙona motar, a ƙona shanun, kai hada ma shanu cikin mota a banka musu wuta da motar da shanun. Kuma a dawo a yi mai, a ci gaba a haka. Yau wannan, gobe wancan, jibi wancan, haka ake tafiya. Waɗanda suke jagorantar mu suna ga idan muka rabu da su ba za mu rayu ba, saboda su dama ba addini, ba su da addini. Manyan arewa mu'uzami waɗannan mutane zamanmu da su kashin dankali ne. A danne. To in dai arne ne, sharaɗin farko ya ga ka fi shi ƙarfi. Idan ya fi ka ƙarfi ba za ku zauna lafiya ba. Ana ganewa? In ya fi ka ƙarfi ka shiga uku. To gashi Allah ya ce a yi musu tanadi. Yanzu ya za a yi? Yi musu tanadi ta'addanci ne? Allah ne ya ce mu yi. Yin abin da Allah ya ce sai wani ya yarda mu yi. To Allah ya ce mu yi musu tanadi min quwwatin, sai ce wa min ribatil khayli, mu nemi horarrun dawaki waɗanda suka samu training cikakke. Akwai dokin yaƙi, akwai dokin da ba na yaƙi ba. A yanzu ko ka je yaƙi da doki, ka ga me za ka yi? Ka nemi kayan yaƙi na zamani. Ribatul khayl, dawakin da an ce har za ka hau kan doki a fara, a shirye yake ko da yaushe. Wannan fatun tale-tale haka Allah ya faɗi. Sai ya ce menene amfanin wannan tanajin? Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Da wannan tanadin za ku tsorata maƙiya Allah, ku tsorata maƙiyanku. Idan suka ga cewa kafaɗunku sun cika, kuna da ƙarfi, kuma an yi faɗa da ku ɗaya biyu ba a ji daɗi ba, kuna da makami, sai ku ba su tsoro, sai su karkata wajen zaman lafiya. Don haka Allah ya ce fa in janahu lissalami, sai ce fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Idan suka ji wuta sallau suka ce a zauna lafiya, sai a zauna. Dama haka muke so, a ci gaba da kasuwa, ana noma. Idan suka koma faɗa, dama mafaɗatan nemu.
Ana ganewa? In suka koma faɗa, dama mu mafaɗatan ne, bal faɗan ma ibada ce mu gare mu, amma idan an taɓa mu. Amma wani ya zo zauna masallaci yana yanzu lokacin jihadi ya wuce, jihadin da ya rage yanzu kaza ne, a ce Allahu akbar. A jihadi bai wuce ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce la hijrata ba'da al-fatih, sai ce me? Walakin jihadun wa niyyatun. Jihadi na har ranar tashi alkiyama. Kai baka isa ka soke jihadi ba dan kai matsoraci ne. An fahimta ai? Baka isa ka soke jihadi ba, kai ne dai kake jin tsoro, amma jihadi na nan har ranar tashin alkiyama. So don haka wannan shine tanadin da aka ce mu yi, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Me neman ƙarin bayani ya karanta littafin ma huwa sababu takhallufil muslimina wa da'afihim ba'da al-quwwati allati kanu alaiha. Sunan littafi ne wannan, ma huwa sababu takhallufil muslimina wa da'afihim ba'da al-quwwati allati kanu alaiha. Menene dalilin da ya sanya musulmi suka yi rauni a duniya? Hatta yau abinda Ingila take so a yi a Saudiya shi za a yi, abinda Amerika take so a yi a Saudiya shi za a yi, ko ba haka ba? Abinda suka ce shine umarni. Me ya kai mu ga wannan lalacewa? Bayan da mu ne super power, 'ya'yan waɗannan da su ne uwayensu su ne kaza a duniya. Me yasa muka zama haka? Idan ka karanta wannan littafi za ka samu ƙarin bayani akan wannan aya da kuma irin wannan gaba. Yana daga cikin abin da wannan aya za ta haska mana, mu zauna kaɗai muna kunuti. Kuna ganewa? Kunut to dai ba koyi da manzan Allah bane, ba wai shi kunutun ba, a'a. Halin da muke ciki yanzu a Najeriya, mu ce kunuti kaɗai za mu yi a matsayin mafita, to dai ba koyi bane da annabi, tunda ba haka annabi ba. An fahimta ai? Annabi ya je yaƙi da kansa har guda 27. An fahimta ai? Kuma a cikin yaƙoƙan an zubar masa da jini, ya buga an buge shi. An fahimta ai? Ka je karanta tarihi. Idan annabi da kansa ya fita, ni wane ne ni? Kai wane ne kai? Shi ai ayi kunuti. Malam, da shawara za a yi a nemi wani taimako, a yi abin da ya kamata a ƙasa, a kai gudunmuwa, shikenan. Koko sai na dalla-dalla. In kun gane a bari, in ba ku gane ba, eh? Ana kashe mutum 140 rana ɗaya, mutum 200, mutum 100, ana mai da yara bila adadin marayu. Ku zauna a masallaci kuna Allahumma damirhum, Allahumma damirhum, Allahumma damirhum, ku yi ta yi. Malam, ba haka Allah ya sa ku ba. Ana ganewa ai? Ba aya bace wa in istansarukum fi dini fa alaikumun nasru. Wa'annan mutanen ba za a iya yaƙa su ba. Wallahi yau da za mu yi dandazo, musulmi daga jiha daban-daban su ce yau za mu shiga daji kaza mu ga iyakar 'yan ta'addan nan, wallahi gwamnati za ta dawo faɗa da waɗanda za su kai taimakon. Kuna ganewa? A'a, abin zai baka mamaki. Cewa suka yi bari su taimaka a yi faɗa da wanda kuke son faɗa da su. Za ce a'a, ba ku da training, ku koma ku zauna, ba ma son a samu damages. Musamman 'yan siyasa akwai ƙarya. Abin da zai sa su hana ku zuwa, sun san cewa idan kuka gano kuna da ƙarfi har kun iya yin abin da soja suka kasa yi, to tunaninku zai ashe muna iya canja al'amura, ko ba haka ba? To ba za a bakku ba ku gano sirrin da Allah ya sanya cikin ku. An fi so a bakku cikin gida da mata. Ku zo masallaci a ce liman kakkamanta da kunuti, Allahu akbar. Da kayi kunuti arne sai a tashi da safe ya mutu, ko azzalumi a tashi ya mutu. Wannan ya saba. Kunuti kadai ba zai kai mu ko ina ba. Dole sai mun tashi mun ɗauki matakai, domin Allah ya ce mu yi tanadi. Mun yi tanadin kuwatin. Wancan mai littafin, in zan ɗan iya tuna daga cikin abin da ke faɗa, da yake malamin zamani ne mu'asir, ya ce min kuwatin taqaniyatin, ku yi musu tattalin Ƙarfi na technology. An fahimta yi? Ku samu tsari na technology, yaranku su iya kwamfuta iyawa, ba wai taɓa-taɓan kwamfuta in sun ganta a kasuwa ba, su iya ƙera ta kuma su san kanta, su iya juya kowane irin makami da ƙirƙiro sabo wanda ake da shi da ƙara masa nisan zango. To kaga in aka fara irin wannan wa'azi, masallacin ma ana iya rufe shi. Za a ce ana koya wa mutane mai ta'addanci. Eh? Alhali self defense kuke ta ya turancin yake? Yawa, kare kai halal ne a kowane irin tsari. Ana ganewa? Ni duk abin da mutum ya zo ya ce min an kashe magidanci 100, mamakin da nake yi, shin waɗannan magidanta kajin agric ne? Eh? Kajin agric ne? Akwai garin da 'yan ta'adda suka je suka yi gawa fiye da wanda suka kashe, ba su sake zuwa garin ba. In kun gane yanzu magana ta za ku gane. To amma ina, idan kuka ɗauki abin da kuka ɗauka, aka yi abin da aka yi, sai ku yi kunuti. Ana ganewa? Yanzu kun haɗa, amma ku yi ta kunuti kuna jiran an ne haba mala, ba zai yiwu ba. Allah ta'ala ya ba mu mafita. Zama rago matsala ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce al-mu'minul qawiyyu khairun wa habbu ila Allah min al-mu'min da'ifi. Mumini mai ƙarfi wanda ya iya faɗa, an bayyana ai, mumini mai ƙarfi wanda ya iya ba ta kashi, khairun wa habbu ila Allah, shi ya fi alheri, kai shi Allah ya fi ƙauna, in ji manzon Allah, min al-mu'min da'if, fiye da mumini mai rauni wanda zai tsaya a yanka shi. Nan duk kun ga bidiyo yan Boko Haram na yanka mutane, sai mutum ɗaya ya zauna bakin rami sai a yanka kamar kaza, sai wannan a jefa shi ramin, sai wani ya taso shi ma ya kwanta sai a yanka. In dai kaga an yanka ɗaya, ka san ba makawa yanka ka za yi. Ai gara kai tsalle mai yankawan ka daren mai a wuya, ko da da mutsu mutsu ne ai yafi, amma mutum ya kwantar da kanshi a yanka shi malam, wannan shine muntaha da'af. An fahimta ai. Da haka wani lokaci sai mutum ya ɗauka kamar ba mu yadda da kunuti ba ne. Ai kunuti addini ne, har babi akwai a cikin littafai. Amma mu abin da ba mu yadda da shi ba har gobe, kuma gashi dai karatu ya zo yana goyon bayan abin da muka faɗi, shine gaskiyar magana. Allah yana kwaɗaitar da mu ne mu zama masu ƙarfi, mu zama masu kuzari, waɗanda za su yi wani abu. Yanzu fa an waye gari ko raba ƙasan nan aka yi, akwai abin da ba mu iya ba saboda sakarci, saboda al'umman mu taron tsintsiya ne ba shara. Taron tsintsiya ba shara. Ba zai yiwu mu yi ta kunuti ba jama'a. Za mu yi kunuti amma ba za mu dawwama gare shi shi kadai ba, sai mun hada da wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce irmu banu Ismail, ya ku zuri'ar Ismail. Ismail ɗan Annabi Ibrahim, mun san dalilin kawo shi Makka da inda ya aure a nan da yadda ya tara zuri'a. Ana ganewa? Don haka duk larabawan ƙurayshawan nan da za ka gani duka dangi ne ko zuri'a ce tawa annabi Ismail. Ya ku 'ya'yan Ismaila, ku yi harbi, ku koyi harbi, fa inna abakum, babanku wa kenan? Annabi Ismail, kana ramiyan, maharbi ne, maharbi ne. Mu fa nan muna jira ne idan matsala ta taso mu kira police. Alo police, muna da problem. Kuma wani lokaci police ɗin da za a turo ma ɗan giya ne, ya riga sha yi tatul, ido ya yi jaja wuri yana warin giya. Sai menene yana faruwa? Haka suke. Dole al'umma ta koya wa kanta yadda za ta kare kanta. Eh? Yanzu don Allah jama'a, akwai hankali a ce gari irin Garki, duk da ban san girman garin nan ba, wucewa kawai nake, amma dai gari irin wannan mai yawan jama'a, dare yayi kowa ije yi ta bacci. Ai ya kamata kuna da wanda zai gaya muku cewa an kawo hari. Alal akalli ko da guduwan za ku yi, to ku yi guduwa mai hujja, wanda kada zai sanar da ku an kawo hari. A ce akwai tsarin tsaro, tsarin security, jama'a an kawo muku hari. Wani yana ganin ba za a taɓa kawowa ba, kuma ana iya kawowa ɗin. Nawa aka yi?
Idan aka yi magana harbi, karka maganan bakan danko da kenan da sauransu. Harbi da ake magana nan shine abin nan yanzu me yake abin da suke harba wannan mai dogon zango. Ka ji magana, ana magana nukiliya. Ai nukiliyan nan nukiliyan ne da gaske. Yanzu in ka samu wannan sai dai a zauna da kai a teburi a sulhu. Eh? Yanzu ka kalli North Korea. Wato North Korea nan ba musulmi bane, amma suna burge ni. Wato duk mutumin da bai yarda da kaskanci ba, ni dai ina son wannan mutum. Sun ƙi yarda da kaskanci. Amerika ta yi ta ce kai kakka yi, sai ka ce a'a sai na yi. To kar ka kuskura ka gwada, sai ce sai na gwada. Malam, inda akwai abin da za a iya musu da an musu. Ana ganewa ai. Yanzu ana nan tunda a faɗa gaba da gaba ba za su bugu ba, yanzu ana nan ana amfani da 'ya'yansu, ana janyo su jiki, ana janyo su, a koya musu yadda za su rusa ƙasarsu da kansu, kamar yadda aka koya wa 'ya'yan Siriya da 'ya'yan Libya da sauransu. Kuna gane magana jama'a? Wannan shine abin da zai faru. Don haka in za ku koyi harbi ku koya. A wannan zama kamata ya ce kowa iya harbi. Yawwa, ya za a yi? Sai ku nemi ciyaman. A ƙwarai kuwa, ni kar ku nemi, ni karatu nake yi. Amma ya za a yi? Ai akwai ciyaman, ku nemi ciyaman. Jama'a kuna fahimta? Kuma yanzu lokaci ya wuce da za a ce ana sallah asuba kuna sallah ku duka. Duk kuna sallah, ana sallah asuba ku duka kuna sallah. Ba basira cikin wannan ko kaɗan. Ƙwarai kuwa. A samu mutum ɗaya haƙura da raka'a ɗaya, sai can za a yi ruku'u raka'a ta biyu ya bi. An fahimta ai? Wani abun zamani ka tirsasa ku yi. Yana nan a ankare, in ya ga bai gane ba sai ya sanar da ku. Amma kawai ku shige sallah gaba ɗaya za ce duk an kashe mutane. Ko a ce an zo sallar juma'a, ya kamata kuna da tsari. Zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, ina wanda ya zo ya wuce masallaci kai tsaye yana so ya je ya kashe manzon Allah? Eh? Ya aka yi? Yana shigowa Madina da Umar ya hango shi ya ce kai, wannan wane ne da gani ba abin da ya kawo shi sai sharri. Umar ya je kama shi ya shaƙo shi ya kai shi gaban annabi. Inda wajen annabi za ka bari a raka ka, amma a shaƙe a shaƙe za ka tafi. Sai da annabi ya ba Umar umarnin cewa sake shi. Umar da ya ɗan jinjina dai to tunda annabi ne ya ce sai ya sake shi. Kuma zaton Umar gaskiya ne, kisan ya kawo shi. Ce me ya kawo ka nan? Ce na zo ne in fanshi ɗan uwana kaza kaza. Annabi ya ce eh, ko dai kun zauna da kai da wane da wane a gindin ɗakin Ka'aba kuna shirin yadda za ku kashe ni, har ma ka ce kaza kaza, kai in zai ɗauki nauyin iyalinka za ka taho ka kashe ni. Ba haka ya faru ba. Shi annabi yana da wanda zai gaya mashi a wahayi. Kai kana da mai gaya ma? To malam ka zama kar kake kallon kowa. Zama kar kake kallon kowa. Wannan wallahi karatu ne gare mu. Ce ai kun zauna ne gindin ɗakin Ka'aba, yanzu shi zai ɗau nauyin iyalinka, kai kuma ka sai da rai ka zo kashe ni. Ba abin da ya kawo ka ba kenan. Wato wannan addinin karatun shi muke amma ba fa'ida yake mana ba, saboda ba ma so mu ɗabbaka shi. Muna jira sai wani ya ba mu izini. Wannan sallan wani bai ba da izini ba za yi ba. Kuma wannan corona ba ƙaramin misali ba ne. An fahimta ai? Waɗanda suka fara karya gwiwa su ne malamai. Tunda hukuma ta ce a zauna gida a yi biyayya a zauna, Allahu akbar. An riga an gama da malamin ka, malam dole kai haƙuri. Eh? Amma da an yi banza da su an ci gaba da sallah, duk wuraren iskanci ba a daina ba. Da yawa sallah ce aka daina da aikin hajji duk aka bari. Yanzu corona ta wuce, gashi ana so a dawo da ita. Wannan sallar ba dai sun gwada hana mu sallah na watanni ba. Ina ga juma'a 10 aka yi ko nawa ne ba ba? Juma'a nawa? Malam in banda tsautsayi zaka so Allah ya yi ka a zamanin da za a yi juma'a 11 ba yi ba? Ai bala'i ne. Eh? Amma ba waɗanda aka samu lagonsu irin malamai tsakani ga Allah. A aje juma'a.
Malam, dan adam baka iya shi da dan adam, dole a yi cuɗanya. Mutanen da aka ce kowa ba cikin gida suka shiga ba, zuwa suke dandali suna fira. Sallar ce ba a haɗuwa, amma dandali ba. Inda corona za ta kashe da a dandali duk ta gama da inda za ka san. To yanzu wannan sun gano za su iya hana musalla. Wasara annabi sallallahu alaihi wa sallama ko Rukanata, wa kana Rukanatu min ashaddin nasi la yusra. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wajen training, annabi ya yi kokowa da Rukana. Shi wannan Rukana mutum ne da ba iya kada shi, barde ne da bai kado, amma annabi ya kokowa da shi. Wa sabaqa bainal khayli, annabi ya rige rige da doki. Kenan bai yiwa a ce masallaci irin wannan ba a training. Wanda ke kuna iya fara training din ma, wani zai ce masallacin shi akwai yan Boko Haram. Dan uwanku dan izala. Ai da an samu rubabben dan izala, malam, gara rubabben kwandon tumatur. Wallahi ina gaya maka, ga mutum yana ikirarin izala, yana ikirarin sunna, amma munahuki ne. Ina amfaninsa? Kai wai saboda kana jin haushin su wane da wane, ka je kana hukuma ƙarya, ka san ba 'yan Boko Haram ba ne, amma dai sai ka kulla masu sharri.
Malam, masallacinmu ne a cikin kasuwa ya yanke ya rushe ɓangaren mata.
Eh.
Sai muka zo muka kayan muna aiki. Sai wani sai ya je sa.
Wannan al'umma mun cancanta mu sha wahala. Eh, dan ba tare muke da Allah ba. Allah ya gyara zukatanmu. Wa kanat al adba naqatu nabi sallallahu alaihi wasallam la tusbaq. Wannan al adba, raƙumin manzan Allah, taguwarsa, ba a riga ta a wajen rige-rige. Faja'a a arabiyun ala qa'udin lahu, sai ga wani balaraban ƙauye ya zo akan raƙumin ɗaukar kaya. Kamar yanzu ka ce motar kaya, akwai raƙumi na ɗaukar kaya a wancan lokaci wanda za a sa ya zauna a jibgamar kaya i miƙe da shi. Fasabaqaha ko sai wannan balaraban ƙauyen ya yi rige-rige da raƙumin annabi, wato raƙumin shi ya yi rige-rige da na annabi. Fasabaka hal arabiyu, balaraban ƙauye ya riga raƙumin annabi. Wa kana zalika shakka ala ashabi rasulillah, abun ya wa sahabbai nauyi. Wani irin mutum ne kai zaka riga raƙumin annabi? Ai an gane wannan. Wani irin mutum ne kai? Faƙala, sai annabi ya ce haqqun ala Allah Allah yarfa shay'un fi dunya ko illa wadahu. Wannan abu ne da Allah ta'ala ya ainihin wato sanya wa kansa cewa duk abin da Allah ya ɗaga wata rana sai ya sauke shi. Ai an gane magana. Duk wani ƙarfi za a waye gari tun ana izala ba ta yi ƙarfi ba, har Allah ya kai ta lokacin da za ta yi ƙarfin da ba yadda aka iya da ita. Ana nan wata rana sai ta yi ƙasa. Wannan ƙa'ida ce. Ana ganewa? Ƙa'ida ce. Wannan shine hadisin da ya sa Umar ɗan Khattabi kuka wata ran. Ya ce matan mashai'un illa na ƙasa, babu abin da zai cika face wata rana ya ƙasa. Tun da yau aka ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati, to ko sai an waye gari addini yayi ƙasa wata ran. Ka ko ga magana shi yaya? Matan mashai'un illa na ƙasa. Saboda fiƙihunsu da fahimta, duk yadda abu ya kai da ɗagawa wata ran sai ya yi ƙasa. Duk ƙarfin abu wata rana sai ya yi ƙasa. Eh, wannan karatun da muke gani wata rana zai iya yin ƙasa, wata rana kuma ya ɗago da ƙarfinsa, wata rana kuma ya ƙasa. Haka dai rayuwa take. To kaji, to wannan kenan. Ya ƙulu Salamatu ko Ibn al-Akwa radiyallahu anhu ya ce bainama nahnu Nasiru wa kana rajulun min al-ansari la yusbaqu shaddan. Wata rana muna tafiya, wani mutumin Madina ba ansare, ba yadda za a yi a wuce shi inda tafiya ne. A tafiya a sauri a ce an wuce shi bai yiwuwa. Faja ala ya kulu, sai ya ci gaba da ƙalubale, ala musabiqun ila Madina, ba za a samu wanda zai rige rige da ni ba zuwa Madina, akwai mai gwadawa? Fa hal min musabiqin, akwai? Haka ya ci gaba ko faja ala yu'idu zalika, yana ta maimaitawa. Fa qultu, sai na ce, shi mai ruwaya kenan, ama tukrimu kariman, me yasa baka mutunta masu mutunci? Wala tuhabu sharifan, baka jin nauyin mai daraja? Qala, ya ce la illa an yakuna rasulullahi, ni nan bana ban ɗaga wa kowa ya tsake shago sai manzon Allah. Kowa ina daidai da shi, In zai gwada ya zo mu buga. Ashe ya nuna ma sahabbai suna mai yi tsakaninsu. Kowa ya zo mu gwada, manzon Allah ne kawai, ba zan ja da manzon Allah ba. Ana gane wannan? Ashe ko kaga yukrimu kariman kenan. Qala qultu, sai nace, ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi, zarni fa usabiqu rajul. Wancan sahabin yana neman izini, yace, ya Rasulullah, a bani izini in yi rige rige da shi. Qala, annabi yace, in shi ita, in kana so je ka yi, na baka izini. Yace fa sabaqtuhu ila Madina, sai na riga shi. Me wannan yake nunawa? Yadda sahabbai suka damu da training, suka damu da horar da kansu yadda za su zama mazaji. Ana ganewa? Yawwa, wallahi jama'a, yanzu musamman dai malamin addini ko wani fitacce, in ya ci gaba da yawace yawace cewa zai riƙa motsa jiki, sai a ɗauke shi, a haɗa kai a ɗauke shi. Idan kuma ya zauna, to ya zama kamar mace. Abubuwa sun zama abin da suka zama, yancin ma ka motsa jikinka baka da shi. Amma dai dole mu sama wa kanmu tsari. Alhamdulillah, tunda ana da ƙungiya kuma 'yan agaji suna training, abin da ya kamata ya zama 'yan agaji suna upgrading kansu. An fahimta ai? Yawa, ba yawan parade ba ne, da akwai wasu abubuwa in suka taso gaskiya parade la yusmin wa la yughni min ju'in. Ai an gane karatun, ba sai na yi fassara ba. Ya zama an dan girmi parade. Wayancan wanda ba mu ba, ana ɗiban batch by batch, ana kai su daji, ana yi musu wasu darussa na bayan gari. Kasa akwai darasin cikin gari, akwai na bayan gari. Hey, waɗanda ba mu ba, yan NBB ne gwamnati ne, yawwa, ɗibar su suke yi. Shi yasa abubuwa da yawa sai kai mamakin ana rikice da suke mana kisan gilla. Sun kware a harbi. Mu ko duk wanda aka ɗauka cikin mu akuya mai harbi, to mu zai harba, bara gurbi ne. Duk wanda aka ɗauka cikin mu aka koya masa harbi, to an ba shi harbin ne ba tarbiyya, harbin ba aƙida, harbin ba ilimi, sai i dawo ya harbi 'yan gidansu. Kaji wawa, ba su ne 'yan bindigar nan ba? Yanzu ya za a harbi harbe mu, sai dai kare mu daga harbi, saboda ɗan agaji ya samu karatu, ya samu tarbiyya, ya samu saiti. Jama'a kuna fahimta? Ya samu tsari, kuma yana da shugabanci a mu'assasar da yake ta agaji, yi bari ya saba da wannan. Kaga ba zai yi haka ba. To dole ya zama wannan mai rai kuma mai amfani shi ya dace a koya mai wani abu, ba wancan ba wanda zai dawo ana amfani da shi ana kashe mu. Eh, wani karatun ne sai dai kai ta kwane-kwane. Eh, sai dai ko in ciyaman ya ba da izini a yi mai dalla-dalla, shi kenan sai a buɗe ta. Amma ina ga karatun kowa ya gane shi. Eh, ai an gane karatun. Jama'a, dole mu san abin da muke. Ba yau ake wannan abin ba. Duk wanda yake da shekaru to ya san abin da aka daɗe ana yi a ƙasar nan. Duk inda aka samu wani rikici da wata matsala, za ka je ga harshashi ne aka fi yi wa al'ummar mu illa da shi. Eh, ba a cizon mumini sau biyu a rami guda, amma mu ina jin an cije mu ya fi a ƙirga. Eh, kuma har yau babu wani tsari. Kuma kamar yadda malam kake faɗi, da yau za mu ɗauko wani tsari yanzu wannan karatun, in banda ni ma ɗin ba damuwa ne da kai ba, wannan karatun wannan ya zuwa ya kai mai sai ana koyar da kaza, ko ba haka ba? Ana yin kaza. Shi a ganinsa in an kama mu ko in an kashe mu, abin da yake ganin kamar ya samu abin da yake so, a irin wauta irin tashi. Wanda asalin al'amari to dole mu san cewa na farko dai duk mai hankali yanzu ya yi imani gwamnati ba ta iya kare shi. Amma mai hankali fa, eh, ya san gwamnati ba ta iya kare shi. To yanzu mai rage? Ya kare kansa. To kaji, duk da su ma tura ta kai bango, sun fara fitowa sun ce ku kare mai. Yanzu is official, haka za ce ko? Yawwa, da ba a ce a kare kai ba, amma yanzu ba official, hukuma ma sun faɗa cewa ku kare kanku. Haka alhamdulillah. Eh, kuma wannan a musulunci yake. Idan aka kawo muku hari, kuna zaune sai a kawo hari garinku, mai muktasar ya ce jihadi wajibi ne walau alal mar'ati.
A nan jihadi wajibi ne malam, an wajabta wa mace jihadi bare kai. Aljihadu wajibun walau alal mar'ati. In dai muna zaune aka kawo hari garinmu, idan fita za a yi sai a ɗauki masu lafiya, a dubu ɗan bana bakwai a tsitsinta. Muna son mutum 10,000 sai mu tsinta mu haɗa mu tura a tafi yaƙi. Wannan kaga mu ne za mu fita. Amma idan hari aka kawo mana, mace ma ta duba ta ga muciyarta ta juya tuwo, yau ba tuwo za a juya ba. An fahimta ai, ta ɗan sabo ta fito. Domin mai muktasar ya ce aljihadu wajibun walau alal mar'ati, ko da kan mace ne kuwa. Wani karatun gashi a littafi kwance, idan an yi shi sai mutum kuma ya ce an kawo wani karatu, kuma karatun yana na a littafi a kwance. To kaji, eh, ni ma ba so da ke ina tabo shi ba, amma dole ya zama bai yiwa ta kashe mu mala, bai yiwa. Yanzu idan mutum zai tafi nan da Kaduna fa sai ya ayatul kursi bai san iyaka ba. Eh, haka zai ta yi. Kila da kun ga bidiyon da na tura, wasu tsirarin mutane akan titi, ƙauyawa, gidadawa, amma sun hana mutane. Da ka kalle su kuma yara ƙanana, dan da wuya ka samu wanda ya 30 cikinsu, yara ne ƙanana. Eh, shikenan su ne gwamnati. Gara ma ka biya su haraji kamar gwamnati. A ƙwarai kuwa, a dai inda suke su ne gwamnati, su ke faɗan yadda za a yi. Bindiga a hannunsu sabuwa fil, ba maneji. Eh, amma sai mu da muke wa'azi sai a turo maka mutane da babbaƙun kaya, ce malam ana son ganin ka za ka amsa tambayoyi. Malam ya zan yi in ji tsoron tambayar ka ni da zan amsa tambayar kabari? Haba jama'a, wanda zai amsa tambayar kabari ya ji tsoron tambayar wani? Iyaka abin da zai ci a kashe ka. Ya kure kenan, bare ma bai iyawa. Na yara na ku ce yayi extra judiciary wane ne killing. To yawa, sai ka nemo kai ma lauyanka da yan babbakun riga, sha ba a haka sai an je an kai mutum kotu. Allah ya sauwaƙe, an ci mutuncin al'umma. Wa hadha Sa'ad ibn Abi Waqas kana yaqulu li banihi, wannan ne ko? Sa'ad ibn Abi Waqas yana cewa ƴaƴansa, ai bani ya ku ƴaƴana, ta'allamu rimayata, ku koyi harbi, fa innaha khairu lu'abikum, duk wasan da za ku yi harbi shine mafi alherin wasa, kai ya harbi. Ana gane wannan ai. Harbin nan na bakan danko duk da an wuce shi, eh, na gasken ake koyo, ya za a yi, yaushe za a yi, a dai koya. Eh, wa kana Uqbatu ibn Amir yakhtalifu bayna al-gharadaini wa huwa shaykhun kabirun. Uqba dan Amir ya kasance yana kai komo bainal hadafaini kenan, gharadain ay hadafain, kamar wannan fila da wannan fila, alama kenan ko? A sanya alama na a sa alama, ya dan je ya tabo nan, ya je ya tabo nan, kaga yana motsa me haka yake, gashi da tijo. Eh, gaskiya mu yanzu kam dattijo sai neman mulki, wani kuma sai son ƙara aure. Shin ya shekara 50 zai iya auro budurwa, ya ƙaramar yarinya shekara 15. Magana sai ya ce maka ai annabi ya yi. Ka ji fa, annabi ya yi, za ka san abin da annabi ya yi wanda za ka iya yi. Annabi fa annabi ne, kai kuma annabi ne, ka riga ka tsufa, fata duk ta tattare, ba da kada yi wani karatun. Haba malam, shekara 50 yarinya shekara 20, mutum yi wa kansa adalci. Ka tafi 60, yarinya ta taso ta zo 30, yaya? Ai sai zalunci ya shigo. Ka je ka nemi daidai da kai. Malam ka shekara 55, 60 ba dole ba, ƙare-ƙaren aure ne gaban ka ko neman da za ka koma ga Allah lafiya. Faƙila aka ce taf'alu hadha wa anta shaykhun kabirun, dattijo amma kana training, kana motsa jiki, ya shukku alaika, abun yana maka wuyayi. Wa qala, ya ce man ta'allama ramiya, wanda ya bar harbe harbe, ya koyi harbe harbe, thumma tarakahu, sai ya bari wannan ilimin ya gudu, falaysa minna, ba ya tare da mu. A wata riwaya faqad asa, yana ƙoƙarin jingina abin zuwa ga annabi. Laifi ne ka iya ma iya wata yi mai, ashe bayan an iya dole a sa lokaci a zo a dan gwada.
Yaya wane yana nan ko ya sauka daga layi, yanzu wane ne yake ja? Wato musulunci da daɗi inda za mu yi shi. Wa kataba Umar ibn al-Khattab ila Abi Ubaidah ibn al-Jarrah. Umar dan Khattab ya rubuta takarda zuwa ga Abu Ubaida, yake cewa an allim ghilmanaka al'auma, ina baka umarni ka koya wa 'ya'yanka iyo. Malam, yanzu ina ma rafin yake? Akwai rafi magarin nan kuwa? Sai dai wani ruwa da nake ga ana sa agwagin roba a nan wuraren jabi. Eh, to swimming pool ɗin da za a sami mai tsari yana da kyau, za a koyi ruwa. A ce ga swimming pool, musulmi ya zo ya ce nan na mata, nan na maza. Yana da kyau a je a koya, mazan su koyi ruwa, matan su koyi ruwa, sai a yi abu bisa tsari da ka'ida. Abu ne mai kyau, domin shi matsalar ruwa kama ka yake. Akwai wanda ruwa zai kwale-kwale zai kife da su, ga mutum kawai shi kenan ba abu da zai iya yi. Gara a ce kana ɗan tabukawa, ko da taimako zai zo ka ɗan tabuka. Shi yasa duk 'ya'yan da suka tashi inda ke da ruwa za ga suna da ɗan advantage, kuke cewa ko wato ta yar dama a hannunsu. So sun tashi inda ke da ruwa. Ka koya wa 'ya'yanka iyo. Wa muqatalatikum ar-ramya, faɗan ku ya zama yaƙi. Ka koya wa 'ya'yanka faɗan ku shine harbi, yaƙin ku harbi. Malam, harbi kafin mutum ya zo ka kwantar da shi, ya riƙe adda yana ihu kawai, sai dai aji ya yi ƙasa, a rasa yadda aka yi, ya sauka. Harbi malam, ya harbi ya yi. To kaji, a koyi harbi. Ba ni na cewa karatu ne, ma gulma za ka kai, in ma gulma za ka kai, to ni dai ba ni na ce ba, karatu ne. Eh, fakanu yaktalifuna fil agharat, sun kasance wato suna kai komo tsakanin wannan hadafain din, wato tsakanin wannan fila da wannan fila. Faja a sahamun, lokacin suna wata rana suna training, wannan yana gwada harbi, wannan yana gwada gudu. Faja a sahamun girbun, sai ga wani mashi ya zo, asali bako. Aka ce girbun shine ba a san daga inda aka harbo shi ba. Na yaran naku from nowhere ko? Yawa, from nowhere. Yawa, kawai sai gashi ya zo. Faƙatala gulaman, sai ya kashe wani yaro. Wa huwa fi hijri khalil lahu, yana ɗakin wani kawunsa. La yu'lamu lahu ahl, ba a san dan uwan waye ba, yaro ne ba a san dan gidan waye ba, haka dai gashi. Fakataba Abu Ubaidata ila Umar, ya rubuta wa Umar, ila man adfau aqla, wa zan ba diyyar yaron nan, ba a san yan uwan shi ba. Fakataba ilaihi Umar, Umar ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, annabi ya kasance yana cewa inna Allaha wa rasulahu maula man la maula lahu. Allah da manzo shine waliyin wanda baya da waliyi, majibancin wanda bai da wanda zai tsaya mai. Wal khalu, shi ko kawu, warithu man la waritha lahu, shine ke gadon wanda bai da magaji. Ana ganewa? Batun kawu ya gado, malam, sai ta ɗauro gaba ɗaya bai layin gado. Da ba gane magana ba. Nan fa ba a samu mai gado ba ne, shine kawunsa zai gadai. Tun daga kawun, to shi za a ba diyar, shine magajinsa. Ana gane wannan? Amma inda akwai wani a dangin uba, to shi kawu ba abin da zai samu, ko kusa ma ba zai samu komi ba. Haka ko da gadon kalala aka yi, in dai ya shafi dangin uwa, za ka ga mutum da ba wani abun a zo a gani yake samu. Da fahim shuraka'u aka ce fi sulusi, shuraka'u ne a cikin sulusi duk yawansu. Amma ko in kalala ne da ke da dangin uba, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma taraka. Mace ma ta iya zabge rabi saboda dangantaka uba ta fi ƙarfi. Eh, falaha nisfu ma taraka. Idan ba da wani menene me gaba, wa huwa yarithuha kenan bil kulliya in lam yakul laha walad. In ita ce ta mutu, dan uwanta uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya zai gaje ta gaba ɗaya, asibinta ne, zai gaba ɗaya zai gaje ta. In kuma suna da yawa, to fale zakar mithlu hadhul unsayni, sai a koma kaman gadon yaya. Shi kaga ɓangaren uba yana fin ƙarfi sosai a ɓangaren wanda yake uwa ko ɓangaren khal ko abin nan khala da sauransu. Wallahu alam. So ala ayi hal, na so in wuce wannan gaba ko mu ɗan yi kaɗan, ko da ma muƙaddima ce. Na 15, istinsaruhum billahi azza wa jalla. Daga cikin abin da ya kai sahabbai tudun na tsira, neman taimakon Allah, wa talabihimul izzata, da nema wa kansu mutunci, bima a azzahumullahu ko bima a azzahumullahu azza wa jalla bihi, da abin da Allah ya mutunta su da shi. Nema wa kansu me? Mutunci. Da mai Allah ya mutunta mu? Da musulunci ko? Wallahi mala, duk mutumin da ya tsoma baki a demokaradiyya sai mutuncin shazubi. An fahimta ai? Da ji ba ku fahimce ni ba. Nan kusa nake so ka gane wannan. Duk wanda ya sa baki a ce malamin addini ya ce a zaɓuwa ne, sai a rashin sa'a nan bai riƙe amana ba, malamin za a zaga. Dama ana so a zage shi, dama ta samu. To shi ma da ya karanto demokaradiyya da rukunanta da sharrinta, da bai ce a zaɓuwa na ba duk kirkin wana. Ana gane wannan? Kana tsoma baki za ka fito baka da mutunci, kuma kai shiru bala'i. Bare kuwa idan kai shiru sai ɗalibanka su zaɓi ɗan daudu. Wallahi kana ji kana gani, ko ɗan giya, wani ma na iya zaɓa arne. Nawa aka yi? Yaushe ne muke dawowa karatu a cikin satin nan ana kamfen arne, wani na gwada man kaga musulmi fululu ana kamfen arne. Ni fa har gida aka same ni. Arniya ta tsaya takara, mataimakinta malami Alaramma. Eh, sai Allahu akbar. Wallahi jama'a, ko me za ku yi, an yi ƙoƙari inda ku ustazai ne a baku advisor. Advisor shine suke cewa wani zero ne behind. To yawa advisor. Malam karatu ke sa yi wannan. Ni ina cikin wanda na zauna da wanda aka ba mukamin, na ce mushi in so samu ne mu samu ɗalibanmu waɗanda suke fahimtar mu suna yarda da maganar mu, mu ba su a je a yi siyasa, amma ba malam ba. A lokacin nan aka yi musu, aka ɗauki limamin juma'a shugaban ƙungiya. Kuna ganewa? Limamin juma'a shugaban ƙungiya jagora, aka tura shi ya zama mai advisor a ƙaramar hukuma, advisor chairman. Tun ma ana ba shi albashin har aka daina. Idan aka zo ƙaramar hukuma, shi ke gaya man da bakin shi, ya ce an nuna mai inda zai riƙa zama, sai ya je ya zauna, sai ya mata ya tashi tafi kullum. Ah, to ai an cika muku alkawari da ma aka baku ba, an cika muku alkawari ba, amma ga aikin ku. Ku kuma a nan kuna ganin mala yana can yana jan kaya. Mala ya yi me? Ya yi kuɗi. Shi dai bai zauna ya tsara amanar limancin nan ba, bai tsaya ya karantar da jama'a ba, can kuma bai yi amfani ba. Jama'a kuna fahimta? Shi yake gaya mun, ya ce yayi nadaman shiga wannan abu. Sai dama mu dan abin da Allah ya sa aka karanta mana na gazol fikiri, mun san kawai kulli ne aka yanzu dai a wurin duniya malam kai dan siyasa ne. Duk abin da za ka faɗi to dai bai da kima. Abin da aka ɗauka kawai dan siyasa ne kai. Wannan fa ba wai ina gaya muku nan garin ya faru, kar ka ɗauka wani nesa, kuma ba ina kawo muku labarin zamanin Shagari ba ne, a'a yanzu aka yi. So don haka idan aka ce abu ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, in dai ba mu daina kutsa kai ba. Kuma abin na san ba a jin daɗi. Duk girman malami yanzu dai suna bi a hankali suna ƙera mu. Wallahi duk malamin da kuka sani, kuma ku je ku bincika, idan da magana shi tana da mutunci wurin mutum 100, yanzu ta koma wurin mutum 20.
Ƙila ku da ya rage kuna ganin mutuncin shi kawai don ƙungiyar ku ɗaya ko domin sunna kuke tare, ku kaɗai ke ganin mutuncinsa, amma saura ba su ganin mutuncinsa. Wai idan mutum ya tashi maka misali, wai sai ice maka fasto. Wallahi ina mamakin hada malamai suna wannan misalin. Wai fasto yana gwamnati, shine ma mataimakin shugaban ƙasa. Musulmi ba su, arna ba su tsangwame shi ba, ba su zage shi ba, amma musulmi suna zagin nasu. Ba haka suke faɗi ba? Wai wannan ita ce hujja. Jama'a, kun taɓa ganin malamin addini ya siffanta da fasto? In dai malamin Allah ne. Fasto ba har jirgin sama gare ba? Su ma sun san fasto ƙarya yake, sun san maƙaryaci ne, amma mu mun san malamanmu a masu gaskiya. Eh, har su sun yarda da gaskiyar malaman addini. Wannan lalura ta sa zan faɗa mana wannan, don wani abin sirri ne. Akwai wanda mu'amalar kuɗi ta shiga tsakaninmu da shi. Kuɗin za a tura min, in tura mai kuɗin da yawa, don aƙalla sun fi miliyan 5. Ana tura kuɗin nan ko haka na tura mai dufa'atan wahida. Sai wannan yake cewa ogan shi ya ce ya gaya min, shi Kirista ne, inda fasto aka tura ma kuɗin nan suka shiga aljihunsa ba zai turo su ba. Ogansa ya ce a faɗa ma haka, domin sun yi da fasto bai tura musu ba. Shin don Allah musulunci ne ya ɗaukaka ko ni? Musulunci. Ko ba komai ban jawo addini na zagi ba. Yadda aka yi alkawari haka na tura alkawarin da aka yi cif. Jama'a muna gane wannan? Wallahi su fastocinsu ba haka suke ba. Wallahi bai yiwa a riƙa kiyasin malami da fasto, ba adalci wallahi. Dama fasto ɗan duniya ne. Eh, aslan ɗan duniya ne, kuma ta bayyana ga jirgi, ga kuɗi, ga kaza. Malamin addini kuma ba ɗan duniya ba ne. Jama'a muna fahimta? Aslan ma musulmi kai gaba ɗaya ba ɗan duniya ba ne. Wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum wa tana'um, ka shaidin ku da san jin daɗi, fa inna ibadallahi laisu bil mutanaimin. Ko bayin Allah na kware ba masu narkewa ba ne cikin jin daɗi. Don haka bai yiwa a yi kiyasin malami da fasto, ba daidai ba ne. Kuma abin da kake ganin malaman za su gyara, kai ma ka san ƙarya kake, ba abin da suka gyara. Kaduna inda suka yi gyaran. Wallahi jama'a ba ma son faɗar gaskiya ne. Ina gyaran? Ya za ka yi gyara a ciki? Sai dai a gyara ka, aje ka a wani wuri kana shan sanyi. Wallahi kana cikin siyasa mace sai ta taɓa ka. Shi yasa idan zan tattauna da mutum akan shigan malamai siyasa, zan tambaye ka tukuna, kayi siyasa? Kai kayi siyasa? Idan baka yi ba kawai na san wahala zaka bani. Za mu yi magana ne da kai akan abin da baka san shi ba. Baka san shi ba. Jama'a kuna fahimta? Wani abin ta kama zan muku bayani. Wallahi akwai abubuwan da har yanzu inda zan iya mai da zamani baya, da na mai da baya. Ni faɗan takara ne da kuke gani nan. Kaga ko ba a cewa ban san abin ba. Eh? Na kwana ina mitin na siyasa, ban san adadi ba. Kana zaune mace za ta zo ta bugi cinyanka, honorable, fi sabilillahi, kuma kai ne liman. Kuma wallahi lokacin da wannan abin ke faruwa limamin juma'a ne. Haka za a zauna, mace ta zauna ga ka gata, sai dai ka ji zufa tana keto maka wallahi. Da ka nuna kyama saboda kai na kowa ne, mai ma'ana ka iskance, shine ma'ana fa. Dan daudu kowace tsiya. Wallahi jama'a bai yiwa malaman mu su shiga siyasa, wallahi ba zai yiwu ba. In ko malaman mu suka shiga siyasa, wallahi mimbarin nan sai ya koma yadda ka san wuri ne kawai na abin na asharalle. Ba zai daraja ba wallahi. Ba zai yiwu malaman addini shiga siyasa ba. Amma muna iya tsinta cikin ɗalibanmu masu manufa mu ce ku je a yi da ku, ku tare mana can a yi da ku, ba kuma za mu ce ku fita ba. Amma a ce mu yi mubashara, mu masu wa'azi, kuma mu ne 'yan siyasa.
Ko yanzu kuka san ina da membership card na PDP, duk abin da zan faɗa za ku ce PDP nake campaign. Idan kuka san ina da katin APC, ni dan menene? Na yi wannan magana a wani karatu, na ce duk malamin da aka bashi minista ko kwamishina a jiha, ba ana yi ba, ko advisor, gwamnatin da ta bashi ta PDP ce, yanzu ya zama dan me? Idan gwamnatin APC ta bashi, ya zama dan me? Ya isa ya saba mata? Malam ko tafsiri ya zo yana yi, yana lallabawa saboda ogana saurari. Wallahi jama'a, bai yiwa jama'a. Mun yi muhadara a nan Area 11 akan demokradiyya, mun saki ƙalubale kuma mun tura wa duniya, mun ce a kalubalance mu ko a gidajen talabishin ko a fili ko a masallaci, a kalubalance mu a zo a yi magana. Shin wannan abin da ake so a shigo da malamai daidai ne? Ana sai an duba malami lafiyayye da magana shi tana da tasiri cikin al'umma, sai a shigo da shi cikin siyasa, ya riga ya mutu. Sai kuma a sake duba wani, shi ma ya mutu. Wani kuma idan ya ƙi shiga siyasa, sai a dubi wani babban ɗan siyasa, sai a sa ya aure mai da ɗiya. Wallahi Albani ya yi wannan magana, ban sani ba sai daga baya na saurari magana. Ce in kun dawo Madina kun yi karatu, kar ku auri 'ya'yan 'yan siyasa, kar ku auri 'ya'yan kaza. Ya ta yi sun a malam mutum ya ɗauki ɗiya ya baka jawur da ita kuma ka saba mar. Eh, ai dole kana yi kana ɗaga kafa in ka zo kan laifin su baba. Dole ne wallahi malam, dole ne. Shi yasa daga cikin magabata ma khalifofi akwai waɗanda su samu baiwa. Hikima shine ba wani gida da zai ce su surukanmu ne, bari mu ɗaga musu kafa a wajen hukunci, a wajen tafiyar da gwamnati. So dai gaskiyar magana, Allah dai ya sauwaƙe. Ni unwanin ma ya fi burge ni. Eh, idan kuka mun haƙuri don ma in yi karatun, to dai mu bari sai rana ita yau. Saboda wannan unwanu, sahabbai to dai sun nemi taimakon Allah, sun nemi mutunci da abin da Allah ya mutunta su da shi. Wannan dai makarantar ita ce za a damuwa a imanantar da mutane. Ai da ku muka karanta, wane ne zai sauƙi? Imanantar da mutane ko hukunci ya dawo hannun masu imani, ko karantar da masu hukunci su imani, wane ne zai fi? Sai aka ittifaki cewa waɗannan dai masu hukuncin ba za su yi imani ba. Ba haka ya faɗa cikin karatu ba? To yanzu ya za a imanantar da masu hukuncin? Kaga dole sai dai a samar da waɗanda za su iya zuwa su amsha mai abin yau da gobe. Gaba ɗaya hanyoyin da muke bi sun saba gaskiya, kuma wannan shine dai fahimtar mu, wallahu ta'ala a'lam. Amma dai mu a tarihin da muka bi, kuma wanda yake so misali i cusa ƙungiyar Izala a siyasa, ku dubi Ikhwan, ga dai malam ya zauna a Masar, ya san kirkin su, ko daga nesa mun san kirkin 'yan Ikhwanu. Ana ganewa ai. Ikhwanu ƙungiya ce kusan tun 1927 ta kafa ko? Akalla 1927 ya kai kusan shekara 100 nake gani, kusan 100 ƙungiyar nan tana existing. Ƙungiyar ta yi intajin waɗanda ta biya wa makaranta tun daga firamare har suka zama injiniyoyi, wasu suka zama lauyoyi, wasu sun riga sun kafu. Sannan suna da arziki, suna da gidajen biredi, suna da gidajen siga, suna da gidajen kaza wanda ke iya girgiza ƙasa. A hankali sai da suka kai sun samu gwamnati. An yi haka kuma duk ƙa'idar da ake bi a samu gwamnati Ikhwanu ta bi, amma ba a bar su sun yi mulkin shekara ɗaya cikin daɗin rai ba. Ana ganewa? Wallahi jama'a, inda wani ƙarfi gare su ana ba ta kashi da su, sai an fi sauraron su fiye da wulakancin da aka yi musu. Mafi yawa zalunci ne, ka duk irin zaluncin da aka yi musu. Wani fa daga cikin masu goyon bayan gwamnati ya ce ya rantse da Allah Mursi yana wuta, saboda ya daɗa wa gwamnati. Ya rantse da Allah Mursi yana wuta saboda ya daɗa wa gwamnati. Kuma malamin addini ne. Idan malami ya lalace, malam arha yake yi wallahi. Yanzu wannan magana gaban Allah za ka yi da ita. Idan ka kalli masira ta Ikhwanu, inda siyasa tana bullewa da Ikhwanu sun bulle. Su dai kirki, taimako, ga dai ɗalibai inda malam zai mana bayani a kansu da irin taimakon da suke wa ɗaliban ilimi, amma sai da aka shafa musu baƙin fenti aka nuna wa duniya su ba kowa ba ne. Yau da ƙungiyar Izala a ce tana da gidajen biredi, tana da gidajen siga, tana da gidajen madara, tana da gidajen fulawa, tana da gidajen kaza, ai ta yi arziki ko? A ce Izala ta shekara 200 Tana ɗaukar nauyin yara su je makarantar boko, su je makarantar islamiyya. Ina mai tabbatar maka, ran da Izala ta tsoma kafa a siyasa, ba dai addini ba ce asalinta shine ya kafa ta, wallahi a wannan ranan za a yi mitin na farko na yadda za a karɓe mulkin a hannunsu idan ma sun samu. Jama'a, ana gane wannan? Gara kana waje kana control ɗin ɗalibinka yana yin abin da ya kamata. Amma da Izala za ta karɓe mulkin ƙasar nan, ba za su ko ina ba, yadda aka yi wa Ikhwanu haka za a yi musu. Saboda siyasa ba ta daga cikin hanya da ake kawo al'umma gyara kamar yadda wasu ke tunani. Ba gyaran da za ka iya kawo, ba zai yiwu ba sam, sai dai ka wahala. Amma karantarwa ita ce hanyar da Annabi ya bi ya canja duniya. Haka ne ko ba haka ba? Kuma ba mai ja akan wannan. Annabi karantarwa ya yi. Abin babu daɗi, amma dole ba yadda muka iya, tun da haka yake. Kada ka kuskura, ko da masallacinku ne, idan ɗan takara ya zo masallacinku, ce to ranka daɗe, mun gode da ziyara, sai dai nan mu ba 'yan siyasa ba ne, mu almajirai ne, nan karatu muke yi. Eh, ko muna maka addu'a, muna ma fatan alkhairi, Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da sa'a, kuma duk gudunmuwa da za mu iya bayarwa ta addu'a za mu yi, kuma ba ƙarya muka mai ba, za mu yi addu'a, Allah ya zaɓi na gari. Ba addu'a ba ce? Idan alheri ne gare shi, Allah ya bashi, ba addu'a ba ce? Sai mu tsaya nan. Amma yau masallacin nan ya zaɓi wanda yake so. Wani abin a da ba za mu iya faɗan shi, amma yanzu za mu iya faɗan shi. Eh, a da ba za mu iya faɗi ba, amma yanzu muna iya faɗi, tunda kowa ya ji a jikinsa, kowa ya ji a jikinsa. Kuma bugu da ƙari, abin da zan rufe da shi, ko da an samu nasara, a ce da ma ba a samu ikhfaki ba, wannan gwamnatin ta yi abin da ya kamata, kowa ta cika aljihun shi da kuɗi, kuna ganewa, titina ko ina, asibiti lafiya lau, komai lafiya. Har yanzu mu ba shi ne manufarmu ba, don mu manufarmu ba abinci ba ne, manufarmu shi ne Allah, addininmu shi ne manufarmu. In dai ba addininmu ba ne ya daga, ko aljihunmu ya cika, aikin banza ne. Ko da abin da muke nema ya samu, aikin banza ne. To bare yanzu halin da ake ciki, bawan bawan wancan karatu, ko ba haka ba? Ba wanda ya samu aikin, ba a yi ba, babu abin da aka yi. Da mutanen Zamfara da gabashin Sokoto da sun san haka za a yi musu, da ba su yi zaɓen ba. Eh, yawa, kai kawai da kake magana don ba a zo garinku ba ne, da ba su yi ba wallahi, saboda an ci mutuncinsu. Mutum a kwanta da ɗiyarsa a gaban shi, wulaƙanci, ba abin da ba a yi. Wai sai mutum ya kawo mana wani tauhidi irin nasa, shi wannan ayi abu ne daga Allah. Sai Allahu akbar. Allah ya ba mu iko mu gyara, Allah ya ba mu iko mu gyara. Amma dai lallai matasa a yi karatun boko mai yawa, duk abin da ake yi a yi, amma in za a yi, a yi da sunan kai ko wata ƙungiya, amma ba addini ba. Shi addini a bashi da mutuncinsa. Allah ya samu fahimta, a bar addini da mutuncinsa. In aka kuskura aka siyasantar da addini, an samu matsala. Sai an waye gari ba mai mutunci guda ɗaya wanda zai faɗa a saurare shi. Haka za a waye gari, kako ba daidai ba ne. Allah ya ba mu iko mu gyara. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.